Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni naku Umar S. Calypson mai magana kan karatun tafin hannun nan. So yau za mu yi magana kan shapes na hannu da kuma abin da ya sawwaƙa. So yanzu mu kalli wannan hannun, very clean. Idan yau ka fara zuwa, da Allah ka subscribing, kuma da can ka ji, idan Allah ka yi liking. Ni ba dama ina son gaya muku wani abu guda ɗaya. Zan yi bidiyo, iya bidiyon ga na ƙure a daka na yi muku karatu mai kyau. Amma sai in ga mutum 100 sun kalla, mutum biyar, mutum 10, mutum shida, ba a kaiwa mutum 50 da liking. To gaskiya in dai ka kalli bidiyo na ka yi liking, idan kuma ka yi liking ba, in ce maka Allah ya isa. To anyway, amma gaskiya a yi liking ɗin zai fi da Allah. In dai kana jin daɗin abin da nake, kana so ƙara maka ƙarfin gwiwa, to ba abin da ya wuce liking da sharing. Abin da nake buƙata kenan. So yau za mu yi magana akan shape ɗin hannu. Shape ɗin hannu gaskiya karatun tafin hannu shine ake cewa chironomy. Chironomy shine the study of the shape of the hand. Kun gane, za a ga shape da sauransu. So wannan kun gani shine elementary hand. Yanayin shape ɗin wannan hannun da yake shine elementary hand. Mun ga short fingers, finger yatsun ƙananu ne haka, ba dogaye ba. Mun ga kuma hannun is very thick, ma'ana yana ɗan tauri haka, kuma is very hard, yana ɗan ƙiba ƙiba. Mun ga kuma yanda hannun yanda is looking, yanda kallon hannun yake, ko in ce yanayin tsarin hannun yanda yake. Kuma yana ɗan kama da square shape, ma'ana daga irin nan ƙasa kun ga ya ɗan yi kamar square. Irin nan yankin haka ya ɗan yi square, to yana kama da square shape. So wannan shi muke kira da elementary hand. Wanda da yake elementary hand ɗin na mai ƙiba aka ɗauka. Na mai ƙiba ne, amma ko ba mutum bai da ƙiba za ku samu cewa yana da irin elementary hand. So gaskiya mutum mai elementary hand mutum ne wanda za ku same shi hannunsa shine best tools ɗinsa. Ma'ana ma'aikaci ne na hannu. Hannun shi shine most powerful tools da yake amfani da shi. Ɗaya kenan. So bacin haka hannun shi ya kasance most powerful tools da yake amfani da shi. Gaskiya is very like as in is physically. Kun gane, physically ya fi aikatuwa akan mentally. Kun fahimta? Physically ko ya fi aikatuwa akan mentally. Ma'ana mutum ne shi wanda za ku samu ya fi aiki very physical more than mental side. Kun gane? Mai elementary hand kenan. So mai elementary hand za ku same shi da he has lack of creativity. Ko aikin hannu ka sa shi da is very creative, ba lalle ya iya ba. Duk wani aikin da is creativity, ko irin su ɗinki, irin su zane, tsarawa, duk irin wa'innan ayyukan gaskiya is very poor a wannan field. Ba zai iya ƙwarewa ba mai irin wannan hannun. So na biyu kuma za ku same shi is lack of sense of beauty. Mutum ne wanda ku same shi akan abubuwan ƙyale-ƙyale baya, bai damu da su ba, baya da su. Ko sa kaya ne sai dai ku gan shi burguje burguje ko wargaje wargaje. Irin wannan za ku same shi irin abu mai kyau sai ƙyale-ƙyale da sauran shi, shi dai ba ruwansa. Bai wani damu ba gaskiya akan irin wa'innan abubuwan. So haka shi yake. So abu na gaba kuma da ya fi ƙwarewa gaskiya kan fannin mechanical, fannin irin gyare-gyare dai haka, mechanical dai anyway, ya fi ƙwarewa kan wannan fannukan. Alhamdulillah, wallahi na gaji ne hamma nake ta zurbawa. So ya dai fi ƙwarewa kan wannan fagen. So haka zalika yana da lower level of mentality. Gaskiya a fagen ƙwaƙwalwa he has poor knowledge. Gaskiya is very poor a fagen knowledge ɗin shi. Ko da kaga ɗanka yana fama karatu bai gane ba waye da sauransu, in hannun shi irin wannan ne, gaskiya is very poor, is very poor sosai. So sai kuma yana da lack of refinement in thought and emotion. Gaskiya za ka ga magana ma ka ɗauka irin bai iya maganan nan ba ma wajen magana. Za ka ga irin sai a hankali ɗin nan. In ya faɗi abu sai ka ji haushi ko ya ƙular da kai. So za ka same shi gaskiya da irin wannan. So sai wannan square shape. Kun ga hannun is very very square. Shape ɗin hannu nake magana ba zane ba. Kun ga yadda shape ɗin hannun nan yake? So square shape za ka gani is like square circle, hannun shi kamar circle ɗin square ne. Haka zalika strong and firm. Haka zalika hannun yana ɗan is very strong, yana da ƙwari. Haka zalika kuma is rigid. Kun gane? Ba kasafai hannun nan zai kasance laɓa-laɓa ba, ba laɓa-laɓa ba ne. Kun gane, is rigid. So gaskiya mai irin square shape zai iya ƙwarewa a wasu fanninnika kamar haka mechanical, zai iya ƙwarewa a mechanical, zai iya ƙwarewa a engineering, Zai iya ƙwarewa a methodical, ban san fassarar methodical da Hausa ba. Haka zalika ku same shi is very courageous, courage, he has courage a abubuwan shi gaskiya. Kuma is conversational, mutum ne mai fasaha ta wajen magana. Yana da fasaha sosai gaskiya. Mutum mai irin wannan hannun gaskiya yana zai ƙware a waƴannan abubuwan sosai kuma yana da zai ɗauki abu gaskiya irin step by step a kan lokaci. Yana da irin wannan. Mutum mai irin wannan hannun su kuma su ba sa wani ƙwarewa kan wani ko kuma su wani sa kansa kan anything like social event ko social status haka. Amma za su iya tsarawa. Misali ko biki ne zai iya tsara ma biki amma bai damu da yayi irin abubuwan da suke cikin bikin ba. Kuma akan shawara zai ce ayi abu kaza, ayi abu kaza, amma kuma akan wannan fagen ba lallai shi ka ga ya kasance a wajen 100% ba. To mai irin wannan hannun gaskiya yana da irin waƴannan abubuwan. So sai supplemented hand shine wannan shape ɗin hannun. Spatulate hand kenan. Mun kalla da kyau kun ga yana da bambanci da na farko da na biyu da na yi magana. Ai in kun lura yana da bambanci da su. So mai irin wannan hannun gaskiya za ku same shi has love action. A fagen soyayya irin ƙwararrun nan ne. Kun gane? Irin ƙwararre ne sosai a fagen irin soyayya. Bayan he has love action yana kuma da independence of spirit. Ma'ana irin ruhin shi is different than others. Kun gane irin jin tsoro akan abubuwan tsore-tsoro, abubuwan fatalwa fatalwa, asiri asiri waye shi bai da tsoro. Ƙungurmin jeji zai iya shigan maka ba tare da irin tsore-tsoron nan ba gaskiya. Kuma yana yin abu bisa irin ra'ayin kansa akan irin waƴannan abubuwan bisa ra'ayin kanshi yafi
Masu irin wannan hannun. So kuma haka mutane ne da suke da freedom, suna son freedom a rayuwarsu. 'Yanci na kansu sosai, suna da son freedom. So kuma mutane ne da ku same su da they has exploring new things, suna da son ƙirƙiro sababbin abubuwa ko yin sababbin al'amura. Suna da son irin yin waƴannan abubuwa. So wannan kaɗan daga cikin masu irin wannan hannun kenan. So sai kuma philosophy hand. So wannan shine philosophy hand. Mafi akasari mata sun fi zuwa da shi amma maza ma na da shi. Philosophy hand. Wai mata sun fi zuwa da shi sai ka ce bugun China. So dai mafi akasari dai hannun mata yakan zo a haka philosophy hand. So su ma ku same su suna da hikima a fagen soyayya. Love wisdom haka. Wisdom of love gaskiya za ku samu mata mace ta fi son abu sosai akan yadda namiji yake so. Ko soyayya ne mace za ka ga tana son namiji sosai akan da shi yake son ta. So ya danganta daga masu irin wannan hannun. So su haka suke gaskiya kuma suna da knowledge gaskiya. Ko hadda naka ga mace tana da haddace abu akan namiji. So suna da knowledge, so ilimi ba gaskiya kuma suna da mental and thinker. Suna da saurin tunani ko saurin tunano abu. So su suna da irin wannan abu. So gaskiya masu irin wannan hannun haka su suke kasancewa a rayuwa. So mai irin wannan hannun gaskiya haka daga cikin rayuwar shi kenan. So don haka a nan ku za mu tsaya, na ce bidiyon na bare dinga yawa ba. Bare dinga yawa ba. Yau na yi na minti 8. Haka zo akwai sauran karatu sai ku biyo ni a baya da shape ɗin hannu part 2. Ba wannan kaɗai ba ne, akwai part 2 ɗin. So dai an yi muku wannan sai kun biyo ni a baya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So don Allah ayi liking sosai in bidiyon ya burge ka ma bai burge ka ba ma ka yi liking saboda wata rana za a yi irin na hannun kan sak. Wassalamu alaikum.